Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 20, na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Shi kuma Riyal ɗin har ƙofar bakin gate ya bi ta yana mata magiya don Allah ta yarda ta amince da shi. Ya yi mata alkawarin ko me take so a duniyar nan zai yi mata. Kuɗi ba matsala ba ne, kowace ƙasa take so ta je ya yi mata alkawarin zai kai ta. Ƙara fashewa da kuka ta tare da matsa mai gadi ya buɗe mata. Ba ta san lokacin ma da ta daka mishi tsawa cewa ya maza ya buɗe mata ta fita ba, walla ko ta fara ihun za a yi mata fyaɗe. Jiki a sanye Riyal ya sa gateman ɗin ya buɗe mata ƙofa. Tafe take a hanya tana sharce hawaye, cikin tsakiyar ranta take jin yau ta tsani Yasi. Duk yanda sauran ƙawayen take ba ta shawarar cewa ta rabu da Yasi Bilal ba ta da mutunci, ba ta taɓa kawowa a ranta cewar wannan mutuncin ake nufi ba. Tana nan tana tafiya ba ta samu abun hawa ba. Ta ji wayar tana ringing. Suna Abba ta gani a kan wayar tata. Ba ta san sanda ta kara saka ihu ba. Ga duhun magariba ya fara kama, gashi ba ta cikin school. Sannan yanzu a taƙaice ba ta san ma ina take ba. Dan ba ta gane unguwar ba. Sake kira Abba ya still ba ta yi ɗauka ba, domin ita idan ta ɗauka ma ba ta san me za ta ce ba. Sai ƙara sauri take tana faɗin, "Na shiga uku ni ne ha, wannan wani irin hali ne Yasi Bilal ta jefa ni a ciki?" Kafin ka ce me ya kiran mama ya shigo, sai na baba sai Hayam. Ba wanda ta ɗaga, ganin haka ya sa Hayam ta tura mata text. Ta ce, "Neha, please kina ina? Kin sa kowa a damuwa, don Allah ki ɗaga waya." Ganin text ɗin bai sa ta ɗaga ba, da ƙyar ta samu ɗan mashin ta haye ta faɗa mai inda zai kai ta. Arman alwala yake hankali a kwance zai shi masallaci sallar isha. Bayan ya gama ya tashi, mama ya kalla wadda ta yi jage-jage da hawaye. Ya ce, "Wai ni mama kuna bani mamaki wallahi. Ji yanda kike kuka kamar an yi miki mutuwa. Anti Neha na wurin yawon ta, na kira wani abokina wanda suke class da ya ce bata je ma evening lecture ba. Dan ya ganta a mota ya iskar yarinyar nan sun fita." Masallaci ya wuce, ita ma Hayam jiki a sanye ta ce, "Mama, ki je ki yi sallah. Insha Allah duk inda take tana lafiya." "Allah ya sa, bari na je na yi sallar." Duk bidirin nan da ake yi, Ummi na ɗaki abinta, domin ita ma ta ce ba abin da ya faru da ita, iskanci ne kawai, tana kuma yi mata addu'a shirya. Bayan sun gama sallah falon baba suka zo suka zauna, amma baba bai riga ya dawo daga wurin aiki ba. Sunna TV suke kallo, amma kowa zuciyar shi da abin da yake tunani. A hankali ta yi sallama a falon ta shigo kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Dare da wurin mama ta nufa ta fada jikinta ta dan saki kuka mara sauti. Mama ce ta ce, "Lafiya kuwa?" "Mama, ba ni da lafiya ne shi yasa kuka ji ni shiru. Sai da siya sira suka kai ni kemis, to daga can ne yanzu suka kawo ni gida." "Ke daga jin wannan kin san katuwar karya ce. Wallahi ki ji tsoron Allah, duk abin da kike Allah yana ganin ki, kuma mala'iku suna rubutawa." Ummi ce ke wannan magana, daga ƙarshe ta tashi ta bar ɗakin tare da umarta Hayam cewar ta kawo mata abincin ta ɗaki. Girgiza kai mama ta domin yanda ta ga ran Ummi ya ɓaci, duk ran da ta ce wai a kai mata abinci ɗaki to tabbas akwai damuwa. Ita kuma ne jin kalaman Ummi ya sa ta ƙara tsorata. Yanzu kenan riƙe hannunta da ya yi an rubuta mata zunubi. Dan iska har wai so yake yi ya yi kissing ɗinta. Kenan daga nan sai me? Sai irin na Yasira. Sai kuma ta ƙara tuna yadda suka yi a gabanta. Wayyo Allah, astaghfirullah shi take furta a cikin ranta tana ta riskar kuka. Rarrashinta mama ta yi sai da ta ji ta ɗan tsagaita. Sannan ta fara yi mata magana ta ce, "Niha, dan Allah ki nutsu kin ji? Ki daina yin abin da ba a so. A lokacin da aka gama bikin Dina kika nutsu wuri ɗaya, ke kanki kika ga canji ga mahaifiyarki domin ta daina hantararki. Sannan baban kuma haka. Kin ga yanzu azumi ya kusa, saura kwana kalilan, dan Allah ki tsaya ki gabatar da ibadarki yanda ya kamata. Ki roki Allah ya baki miji na gari kamar ƴan uwanki, ke ma ki samu ki kama ƙofarki, ki zauna ki yi bautar Allah." Nan dai mama ta yi mata nasiha, ƙarshe ta ce ta ƙyale Ummi da sa Abba, ta san yadda za ta ji da su, amma sai ta yi mata alƙawarin ba za ta sake irin haka ba.
Bayan ta je ɗakin su ta yi sallolinta magariba da isha, nan ma shiru ta yi ta buga uban tagumi. Kafaɗar ta yau ta dafa, ta ce, "Niha, me yake damun ki ne? Dan Allah ki gaya min me ya faru, ina kuma kika je?" A hankali ta ce, "Ba komai Hayam, kawai dai bana jin daɗi ne, ba inda na je." "Okay, Allah ya baki lafiya. Ɗazu mun yi waya da Dina, ta ce min da an gama sallah da kwana 2 ya Hisham zai kawo ta gida. Wai ba za ta koma ba sai an gama bikina." Murmushi ce ta ce, "Allah ya kawo ta lafiya, bari in ɗan kwanta." Shiru Hayam ta yi tana kallon ta. Ita ma ta san yau akwai abin da yake damunta. Ba don ta yarda da abin da ta ce ba, wataƙila faɗa suka yi da ƙawarta ta. Wayar ta ce ta shiga yin ringing, murmushi ta tare da ɗaga wayar ta kara a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Daga can ɓangaren ya ce, "Habibati mu kawai." Ta ce, "Yau sarauta kike ji kenan sarauniya, barka da dare." Ƙara faɗaɗa murmushin ta ta ce, "Ka fahimci karatun kenan, yau sabon suna nake so. Barka da dare sanyi idaniya ta, ya kike a daren, ya kuma kewata?" "Wallahi kewarka na masifar damuna, sarauniya ta, amma kar ki damu, insha Allahu jibi zaki gani. Ki gaya wa Neha zan zo mata da angon da na yi mata." Murmushi ce tare da kallon inda take kwance, ta ce, "Ai mutuniyar yau babu lafiya, ga ta kai mata ya jiki." Saman kunnenta ta ɗora mata wayar, ta yi mishi sallama, ta ce, "Nasir, barka da dare." "Barka dai Neha, ki shirya tarbar bakon da zan zo miki da shi. Ya dame ni sosai a kanki." Ta ce, "Shikenan, Allah ya kawo ku lafiya." "Ba fa wasa nake miki ba, Allah da gaske nake, zan zo miki da bako. Allah ya baki lafiya, kada in cika ki da surutu." Wayar Hayam ta mayar a kunnenta suka ci gaba da hirar su cikin kwanciyar hankali. A duk lokacin da take hira da Nasir, jinta take yi a sama. Shiri suka yi na musamman domin tarbar gwarzon Hayam Nasir. Amma ne har yau jikinta sukuku yake tun daga wannan ranar da ta shige. Gashi kirikiri ta daina zuwa lectures, ta kwanta wai ba ta da lafiya. Nan ko kawai ba ta son maganin fuskar Yasira. A gaskiya Yasira shaidaniya ce ta ƙarshe, Allah ya shirye ta. In ta kan Hayam wani farin ciki take ji wannan canjin da Neha ta yi. Yanzu kan alhamdulillah, Allah ya sa wanda Nasir zai kawo mata ta yi maraba da shi, a yi aurenta a huta. Karfe 12 ta buga, har sun gama tsara komai a falon Abba. Zuwa ƙarfe 1 suka iso bayan sun ci abinci sun gama. A tare suka zo. Hayam cikin abaya maroon kallo ta yi rolling, Neha kuma cikin riga da siket na atamfa ta lulluɓe mayafi a kanta. Bayan sun gaisa, Nasir ya kalli wanda suke tare ya ce, "Alhaji Lukman, ga Neha, amma ke zaki iya kiran shi da Lukmansi yanda uwar gida ke kiran shi." Kallon farko ta ji ya dan kwanta mata a rai kaɗan, amma jin sunan uwar gida ya sa ta jin wani iri. Ƙila dai yana da mata, wasa ne ko? To amma wannan kam ya wuce saurayi. Kallonta yake sosai da sosai tun lokacin da ya ganta bikin Hisham. Ya so ya mata magana ba sai kuma ya fasa. Amma jin Nasir na neman 'yar gidan ya sa shi ma fitowa da abin da ke ransa. Gyaran murya ya ce, "Wannan gaskiya ne, Lukman nake. Wadda ai ba dole sai sunan da uwar gida ke yi mun lakabi da shi ba za ki yi ke ma. Ke ma za ki iya neman naki na musamman." Dariya suka yi soko yayin da Neha tuni ta haɗe girar sama da ƙasa. Nasir ya ce, "Neha, ba zancen wasa ba. Ba wasa tare da Alhaji Lukman. Zancen aure ya zo miki da shi. Lukman sananne ne a cikinmu. Shi ma aboki ne, abokin aiki ne, a Kaduna yake, yana da mata da yara biyu. Sauran bayanan kuma za ki ji daga bakin shi. Wai Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi nan sai ku tattauna, kina kuma iya neman ƙarin haske a wurin Hisham. Ku yara ne masu mutunci da karamci, gidanku gidan girma ne wanda idan mutum ya samu ya aure a ciki, to hakika ya taki babban nasara. Kuma mu abun alfaharinmu ne a ce mun kwashe ku ga baki ɗaya zuwa Kaduna. Wallahi kuwa za mu haɗe da 'yar uwanmu. Abun zai yi daɗi, Allah ya tabbatar da alkhairi." Suka ce amin. Neha dai tun da zaune take ta yi shiru tana sauraron su. Shi ma Lukman ɗin ƙara gyara zama ya ce, "Neha, mu nan duk ba yara ba ne ballantana yi ta je ka dawo. Ni ina son ki so don Allah, ba tan matar da nake aure ta gaza min da komai ba, haka ke ma ba da wata manufa ba. So ne domin Allah nake miki, ina fatan zan samu muhalli. Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba. Hayama wani farin ciki ne lulluɓe ta.
Ƙarshe dai ne ha yau ta samu wanda take so, shikenan komai yayi daidai. Murya can sama sama ta jiyo ta tana faɗin, "Lukmansi, na gode sosai da irin ƙaunar da ka nuna min a gare ni. But ka yi haƙuri, ni gaskiya ban da ra'ayin auren mai mata. Ni saurayi nake so kamar yadda 'yan uwana suka samu. Ba zan iya auren mai mata ba." A ruɗe Hayam ta ce, "Niha, me kike cewa ne haka? Please." Miƙewa ta ce, "Abin da kika ji na ce kenan." Sai kuma ta kalli Nasir ta sakar mai murmushi ta ce, "To Nasir, Allah ya tsare hanya. Na gode da kulawa." Sai kawai ta kama hanya ta fice. Gabaki ɗayansu kowa kunya ta gama kama shi, ba kamar Hayam. Kai shi ma Nasir ɗin ya sha kunya domin tun a Kedi ya ta nanata mishi cewar insha Allah babu matsala. Yanzu gashi ta yi musu wulaƙanci. Bayan sun yi shiru na 'yan wasu mintuna, Alhaji Lukman ya yi murmushi ya ce, "Shikenan, na kamar kun damu, don Allah kar ku damu. Dama haka sha'anin neman aure yake. Kuma alhamdulillah gashi ta fito ta faɗi ra'ayinta. Kaga babu dole a ciki. Bardarta ka san abun babu daɗi wallahi." Dariya ya ce, "Kai haba Nasir. Wace maganar kake? Ni fa ba yaro bane, sannan kai abokina ne, na san kayi min ƙoƙari. Dan Allah mu bar zancen kawai. Yanzu zan je in ga wani abokina, idan ka kare sai ka kira ni mu tafi." Tun da kan Hayam sunkuye yake a ƙasa, sai yanzu da ya mata sallama ta ɗago dolanta ta amsa mishi. Bayan ya fita, jiki a sanye ta kalli Nasir cikin takaici ta ce, "Don Allah Habibi, ka yi haƙuri. Ka kuma ba shi haƙuri, ni yanzu ina tunanin ƙila aljanu sun shiga jikin Neha. Yanzu don Allah wannan abin da me ya kama?" Murmushi ya ce, "Kin ga, kwantar da hankalinki. Babu komai, sai ra'ayi ya zo ɗaya ake shiryawa a maganar aure, kuma ai komai a fili yake. Ba laifinki ba ne. Yanzu ina so ki min alfarma in je in raka shi inda zai je in dawo." Langaɓe kai ta yi wuri ɗaya ta maƙale murya ta ce, "Ni tun da nake tun daga yanzu an cinye min lokaci, yau baka yi min hira komai ba, don Allah kada ka daɗe." "Ba zan jima ba sarauniyata, kin san dole in yi wa Lukumansi kara, domin kuwa ni na jawo shi." Dariya ta fashe da shi ta ce, "To Allah ya sa a danni ƙirji lafiya." Yana fita ita ma ta fito. Mami ta fara shaidawa abin da ya faru, daga nan ta wuce gida. Zaune ta cin mata a tsakar gida tana wanke kwanuka. Kuma lokacin da ta tsaya har ta gama ta jawo ɗaki. Ta jawo earphone ta jona a kunnenta. Da ƙarfi Hayam ta fusge earphone ɗin cikin masifa ta ce, "Neha, wani irin iskanci ne wannan? Eh? Yanzu dan Allah me laifin wannan mutum? Kuɗi kike nema ko ba haka ba? To kuɗin Lukman sun fi na su Nasir yawa domin in faɗa miki. Wallahi kar ki bari wannan ya wuce ki, domin za ki yi babba asara a karo na biyu." Sai ta miƙe tare da riƙe ƙugu ta ce, "Saboda ina son kuɗi kuma sai ba zan so abin da raina yake so ba, kuma ba zan so abin ƙwarai ba? Da matan shi da yaran shi fa. Da wanne zan ji? Da matan da yaran shi zan ji ko da wannan ƙaton cikin da yake turawa kamar mai ciki ɗan wata 9? Ba na son shi gaskiya. Kuma na yi mishi harkar lallama domin Nasir ne ya kawo shi, yasa ke ga na bi da shi ta salama. Wallahi da a ce da kanshi ya zo nan da sai na yi mishi rashin mutunci. Yanzu ya kalle ni yarinya shir da ni, zaune da kyau, zaune da kyau ga kuɗi, wajen ya raina min aji na ya ce wani yake so. Allah ya kiyaye. Wallahi ne ha ki farka daga wannan haukar da ke damunki. Saboda yana da mata me ya aibin shi? Sannan in banda sharri wani irin katon ciki ne kika gani a wajen Lukman? Wallahi ki ji tsoron Allah, ki san abin da kike yi." Wani kallon wulakanci ta jefa mana ta ce, "Wallahi ni wani lokacin sai in riƙa ji a raina kamar kina bakin ciki ne. Yanzu Isha ta auri saurayi santalele, Dina ta auri saurayi mai kyau da fasali. Sannan ke ma ga Nasir dan Fulani mai kama da Balarabe. Shine ni saboda ba kya so na zaki tura ni ga wannan mai siffar kamar ta robar ruwa ko ta ce lemo na biju. To wallahi talla ba na son shi, ba zan aure shi ba. Kuma komai bakin cikin ki sai na auri saurayi kamar kowa." Kake ji Ummi ta make mata baki. A gigita ta dafe bakin nata tare da fasa ihu. Rikota Ummi ta yi ta shiga zabga mata mari tana faɗin, "Wallahi sai kin aure shi." "A'a Masauda, dan Allah ki bar yin haka." Ko yau da ƙyar mami ta karɓe ta daga hannunta saboda kuwa jibgarta take yi.
Hajiya, ki bar ni in yi maganin wannan shegen bakin wanda yake faɗin baƙaƙen maganganu. Wato ni zaki yi wa baƙin ciki ko? Dan ubanki da kika tashi a gidan nan mace nawa kika gani? Eh, ubanki mata nawa yake aure? Ke kin fi ƙarfin ki zauna da mai mata da 'ya'ya ne? Eh. Sai yanzu mama ta fito daga ɗaki, dama sallah take yi tun ɗazun. Jikinta ta je ta lafiya. Mami ta ce gaskiya ne ha baki da gaskiya. Kuma yanzu kan baki da wani dalilin kin wannan mutumin. Dina ta gaya mini wallahi ba shi da wani aibi. Idan Allah ya sa ya aure ki, to gidanki daban zaki zauna, gidan waccan daban. Cikin kuka ta ce wallahi tallahi ni ba zan aure shi ba, ba na son shi. Nan suka taru suna ta mata fada, amma kamar wacce ake karawa fetur, domin kuwa bori take yi. Hayan kam da Nasir ya kira ta ya ce mata ya dawo, wucewarta ta yi wajen masoyinta ta bar sa nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.